Kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka faɗa muku, a yau insha Allah za mu tattauna tare da Alhaji Umar Muhammad Kabir Ɗan Baba, ɗan ruwatan Gusau kuma uban ƙasar Gada Biyu. Dan kai daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Barka ne.
Kamar yadda muka sanar da masu saurare, insha Allah za mu tattauna tare da kai tsawon minti 15.
Masha Allah.
Da farko muna son wannan al'umma taka ta Gada Biyu inda yake jagoranta da kuma al'ummar Gusau, muna son ka isar da saƙon barka da sallah, duk da yake yau kwana sallah kwana 4 kenan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwana jama'a musulmi al'ummar Gada Biyu, ina muku fata alheri da barka da sallah. Kuma muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya nuna muna mun yi wannan ibada lafiya, mun ƙare lafiya. Kuma Allah shi karɓi ibadunmu, ya sa muna cikin yantattun bayi, ya sa gobe kiyama mu samu alkhairinsa. Muna muku barka da sallah, Allah ya tabbatar muna da zaman lafiya da gamawa lafiya.
To, Alhaji Umar Muhammad Kabir Ɗan Baba kenan ya isar da saƙon barka da sallah ga al'ummar Gada Biyu da kuma Gusau da kuma jihar Zamfara. Ranka ya daɗe, wani kira za ka yi ga matasa? Saboda dukkan al'umma idan ana magana to matasa ake magana, saboda daga nan ne ake samun duk wata tarbiyya da kuma wani ci gaba. Da zarar al'umma ya kasance matasan sun samu matsala, to ƙarshe za mu iya cewa komai ya taɓarɓare. Wani kira za ka yi ga matasa wanda za su tashi su nemi nasu na kansu, kama daga ilimi, sana'o'i, ba don komai don a kauce ma dukkan wani abu da zai iya biyowa baya wanda ba a so?
To, kirana da zani ga matasa na su dage dai, da farko abin da zan kira gare su ilimi. Saboda shi ilimi shine gishirin zaman duniya. To duk mutum an ce yana da ilimi, to duk wasu haɗurra na rayuwa da ke faruwa a yanzu zamani, ina kyautata zaton zai kauce masa. Saboda mostly yanzu duk yawanci yaran da ke tashi su ne ke ta shaye-shaye, suna sace-sace, suna shiga cikin kidnappers, bandits, duk ga sunan da duk yawanci matasa ne. Idan ka duba cikin waɗanda ake kamawa ana tambayar su shekaru nawa, za ka ga daga 20, 25 to 30 wani abu, highestly 30 wani abu, ba wanda ya haura 50. Wanda ya haura 50 shine kila mai gidansu. So ina kira da gare su da su tsaya su nemi ilimi don su samu gishirin zaman duniya da yadda za su tayar da al'amuransu na yau da gobe. Rashin ilimi shi ke kawo wa duk waɗannan hassada na waɗanga matsaloli da ke faruwa a gare mu. So in ga ilimi, mutum zai zauna ya zanki nazari na cewa idan ya yi kaza, so ya zai faru da shi, idan bai yi ba ya zai. In ya tsaya yana tunani, shi zai sa ya gano cewa in ya yi abu wanga daidai ne, in ya yi wannan ba daidai ba ne. So shi ke kawo muna waɗannan abu. So ina kira gare su da su dage ga ilimi kuma su guji irin waɗannan mugayen ayyuka wayanda wani ɗan abu na da bai kai kawo ba a ba su su shiga don su illata 'yan uwansu ko su kawo matsala ga unguwarsu ko ga shiyarsu ko ga garinsu. So ina kira gare su da Allah su guji waɗannan abu, su zama mutane na ƙwarai, mutanen kirki wayanda uwayensu za su alfahari da su. Wannan shine kiran da nake gare su.
To muna godiya mai girma uban ƙasar Gada Biyu. An yi hawan sallah, wanda za mu iya cewa an yi sallah yau washe gari aka yi hawan sallah. Kuma na san masarautarka tana ɗaya daga cikin wadda ta halarci wannan hawa da aka yi. Ranka ya daɗe, me ya burge ka akan wannan hawa da aka yi, wanda gashi aka taso tun daga gidan sarki Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello, har zuwa gidan gwamnati? Menene ya burge ka? Saboda ba ƙaramin abin ci gaba ne ba a wannan masarauta.
Eh, wannan abu ai mun daɗe muna yin sa, saboda mun ga sauran wasu garuruwa ana yi, mu ma mun ka ce to dole mu takkai da namu irin al'adu don mu ci gaba da gwada ma al'umman mu, don da yake wani bi wasu sai kaga sun tashi sun bar gari zuwa wani gari kallon hawa. So shine mun ka ce to mu ma nan ne za mu zanki ci gaba da namu don mutanen mu su ma su bar zuwa wani gari don kallo har a zo da nan gari kallon namu. Abu ya yi kyau kuma ya ƙawatar ƙwarai da gaske.
To abu na ƙarshe, wani saƙo gare ka ga al'ummar wannan masarauta taka da Gusau da kuma jihar Zamfara baki ɗaya?
So saƙona ga al'ummar mu na su ji tsoron Allah, a tsaya ga gaskiya da amana.
Rashin tsoron Allah duk shi ya hassada mana abubuwan da muke ciki. Yau in kowa ya zan abin ƙwarai, to za a ga abin ƙwarai. In sun lalace kuma za a lalace. So ina kira gare su da su guji cin amana da zalunci. Mutum ya riƙe gaskiya da amana. In ka riƙe gaskiya da amana, Allah zai taimake ka. In baka riƙe ba kuma, Allah zai isan mu wanda kan mu. So kira na gare su da su zama mutane na ƙwarai, su jajirce da hankuri da duk halin da suke ciki. Idan suka yi hankuri, Allah subhanahu ta'ala zai masu sakayya. Idan ko sun ka bijire kuma, shi kuma Allah zai masu hukunci ga yadda abin da ya tanada zai masu. So kira na gare su don Allah su ji tsoron Allah, su riƙe gaskiya da amana. Kuma ina roƙon Allah shi ba mu lahiya da zama lahiya da gamawa lahiya.
To muna godiya Alhaji Umar Muhammad Kabir Dan Baba, kuma ɗan ruwatan Gusau, kuma uban ƙasar Gada Biyu. Muna godiya bisa ga lokacinka da ka ba mu.
Masha Allah.
Kuma insha Allah idan wani lokaci wata buƙata ta tashi, da fatan za ka anshe mu hannu biyu.
Ba insha Allah, in Allah ya so. Madalla, assalamu.